A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a channel ɗinmu ta Annahjul Hameed TV. A yau muna ɗauke da bayani akan wato dafa'in sadaka. Mutane da yawa suna ta batun wato dafa'i dafa'i. Lallai dafa'i kala-kala ne, tsari iri daban-daban ne. Akwai abubuwa da yawa da ake amfani da su wajen yin dafa'i. Daga cikin abubuwan da ake amfani da su, domin muna ta faɗan matsaltsalu na jifa da maƙiya da mahassada, to shi yasa yana da kyau mu dinga ɗan ba da wasu daga cikin magunguna. To ga wasu magunguna guda 11 da sadaka take yi, wanda cikin su har da dafa'i mai ƙarfin gaske. Na farko, wato sadaka tana maka dafa'i, tana wa iyalinka dafa'i, kuma tana hana ka mummunan mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka a hadithin Al-Harith al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya umarci Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya da kalmomi guda biyar yayi aiki da su, ya umarci Bani Isra'ila su yi aiki da su. Hadisin dogo ne, a cikinsa akwai wa amurukum bis sadaqati, ina umartar ku da sadaka. Inna mithla zalika, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwatankwacin haka, ka mithli rajulin, kamar misalin mutum ne, kamar mithli rajulin, kamar misalin mutum ne, asarrahul adu, maƙiya suka ribace shi, fa awsaqu yadahu ila unqi, suka ɗaure hannunsa har zuwa wuyansa, wa qaddamuhu liyadribu unqahu, suka gabato da shi, maƙiya za su sare masa kansa. Fa qala, sai ce ana ufdihi minkum bil qalili wal kathiri, wannan kan nawa in kuɗi kuka sa mun kaɗan zan ba da in fanshi kaina, in ma mai yawa kuka sa zan ba da in fanshi kaina. Sai suka ce sun amince ya fanshi kan nasa. Fa fada nafsahu minhum, sai ya fanshi kansa daga wannan. To yadda aka ga hakan nan, misalin nan, to haka sadaka take fansar mai saƙo ranar alƙiyama, wanda za a tafi da shi wuta a ƙona shi, sai sadaka ta fanshe shi, ya zama ya tsira daga shiga wuta, ya shiga a wato aljanna. Sadaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi ya ce inna sadaqata la tudfi'u ghadabar rabbi, sadaka tana ije fushin Ubangiji, wa tadfa'u mitatas su'i, kuma tana ije wa mutum mummunar mutuwa. Allah ya ije mana. A wani hadisi Annabi sai ce bakiru bis sadaqati, ku yi gaggawa ku dinga yin sadaka, fa innal bala'a la yatakhadda, bala'i baya ƙetare sadaka. Eh, baya ƙetare ta, sai dai ta ƙetare shi, amma ita ba ta ba shi baya ƙetare ta. Hadisin Rafi'u bin Khadija, Annabi sai ce as-sadaqatu tasuddu 70 baban min as yin sadaka tana ije ƙofa 70 mummuna. Ga wasu ƙofofi nan 70 da suka tunkaro ka munana, to sadaka tana ije su. Eh, saboda haka wannan na ɗaya kenan. Sannan na biyu, daga fa'idodin sadaka da kuma wato alkhairanta da mai yin ta zai samu in ya kyautata nufi, ya tsarkake aiki don zatin Allah, to tana kankare masa zunubai, tana wanke takaddar mai yinta daga daudodin zunubi. Saboda haka wato hanya ce ƙasaitacciya daga hanyoyin tsarkake zuciya da tsaftace a ɗabi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sadaqatu tudfi'ul khadiyata, ita sadaka tana buce kurakurai kamar yudfi'ul ma'un nara, kamar yadda ruwa yake tafiyar da ruwa, haka sadaka take tafiyar da wato zunubai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Saboda haka na uku, sadaka ba ta tauye dukiya, bar dai sadaka tana zama sababi na daɗuwar dukiyar da haɓakarsa da albarkarsa. Eh, saboda haka hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma naqasa malum min sadaqati, sadaka ba ta tauye dukiya. Eh, sadaka ba ta tauye dukiya. Da haka ko ka ba da sadaka, in kana ganin kamar kuɗin sun ragu, to kuma lada a gurin Allah fa nawa aka baka? Wani za a bashi 10, wani za a bashi 700, wani za a bashi bigairi hisab. Saboda haka ashe sadaka bata wato tauye dukiya ba kenan. Saboda haka sadaka ba ta tauye dukiya, kuma Allah ya ce abin da kuka ciyar zan mayar muku, abin da kuka ciyar zan maida muku. Fa'ida ta huɗu daga fa'idodin sadaka shine wato samun rahamar Ubangiji, samun yardar Ubangiji, nesanta maka fushin Ubangiji. Kamar yadda muka karanta a hadisin da ya gabata, inna sadaqata la tudfi'u ghadabar rabbi wa tadfa'u mitata su'i. Tana ije fushin Ubangiji, tana tafiyar da fushin Ubangiji, kuma tana ije mummunar mutuwa. Daga fa'idodin sadaka, kamar yadda na biyar, kamar yadda hadisai suka nuna, shine wato tana rushe katangun sheɗan da yayi a zuciyarka, tana karya firorin sheɗanu, tana kwance maruruwan sheɗanu, tana ishe kaidin sheɗanu, kuma tana toshe maka zaluncin sheɗanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa yin sadaka in ka yi ta sau ɗaya, wato sai sheɗan 70 ya raɗaɗantu, raɗaɗi sai ya samu sheɗan 70 daga yin wannan sadakar. Kamar yadda Annabi sai ce la yakhruju rajulun shay'an, la yukhriju rajulun shay'an min as-sadaqati hatta yafukka anhu ko yufakka anhu lihiyai 70 shaytana. Ba wato bawa ba zai taɓa, kamar qala alaihi, bawa ba zai taɓa fitar da sadaka ba ko ƙaƙa take, face sai ya gwaɓar da wato gemu 70 na shaiɗanu. Wato sai kayi kokawa da shaiɗan 70 sannan zaka fidda sadaka. Na shida, ita sadaka dalili ce ta imanin mai yinta. Eh, kai kana yin sadaka dalili ce ta cewa kai mumini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce was sadaqatu burhanu. Sadaka dalili ce a bisa gaskiyar imanin mai yinta. Eh, na bakwai, sababi ce ta shimfiɗa maka arziki, kuma sababi ce ta samun saukar ruwan sama idan ana yin ta. Akwai wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da kissarsa a cikin wanda suka gabata. Wato yana tafiya a daji kawai sai ya ji ana cewa da ruwan sama, ruwan sama tafi gonar wani, a nan za a yi ruwan saman, tafi gonar wani. Ya ɗaga sama ya ga bai ga mai magana ba. Yana tafe yana tafe kawai sai ya isa wata gona. Yana zuwa ya ga wani mutum a ciki, sai ya ga sunansa Abdullahi. Dama ta aka yi tafi gonar Abdullahi ka je ka zubar da ruwa. Saboda haka sai ruwan sai yana zuwa yana tafe yana tafe a dajin nan kawai sai ya je tadda wata gona da wani mutum a ciki, kawai ana ruwa iya gonar. Sai ya tuno a hanya ya ji ana cewa tafi gonar wani. Ya tambaya ya ce, bawan Allah, ya sunanka? Ya ce sunana Abdullahi. Ya aka yi haka wannan ruwa? Ko kana wani aikin alheri? Ya ce eh, lallai idan na yi wannan noman ina kasa uku, kaso ɗaya rabar sadaka, kaso ɗayan aje ni da iyali na mu ci, kaso ɗaya kuma mu aje shine wanda za a kuma shukawa in shekara ta zagayo. Abin da nake kenan. Kaga wannan sadaka ce albarkar ruwan sama har an zaɓe shi shi kaɗai, wato ana masa ruwan sama shi kaɗai. Sannan daga fa'idodin sadaka tana ije zafin kabari ga ahalinta. Eh, zafin kabari ga ahalinta. Na takwas kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce inna sadaqata la tudfi'u an ahliha harral quburi. Sadaka tana ije zafin kabari ga masu yinta. Allah ya ije mana. Sannan wato tana kankare maka zunubai, tana zamowa sababin shigarka aljanna da tsira daga wuta ranan alkiyama. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaqu, ku sadaka, fa inna sadaqata fakakukum minan nari ko fikakukum minan nari, au kama qala. Sadaka ita ce take yanta ku daga shiga a wuta. Eh, sadaka ita take yanta ku daga shiga wuta. Eh, na tara kuma daga fa'idodinta, mutane an tashe su ranar alkiyama baƙin ciki zai yi tsanani. Saboda haka masu sadaka kawai inuwar sadaka su ce za ta musu inuwa. Ranar nan da ake magana suna ƙarƙashin inuwar sadaka su. Kullum ri'in, Annabi sai ce duk mutum fi zilli sadaqati, yana ƙarƙashin inuwar sadakarsa hatta yufsala bainan nasi, har ayi hisabi tsakanin mutane, a kowa dan wuta ya tafi wuta, Allah ya tsare mu, dan aljanna ya tafi aljanna, Allah ya sa mu a cikin su. Sai na wato na 10 kenan. Na 10 daga fa'idodin sadaka, na 11 kai, eh, wancan da muka bayar na 10 ne. Sadaka na 11 daga fa'idodin sadaka shine wato Allah Tabaraka wa Ta'ala yana karɓarta, yana ninninka ladanta ga ma'abocinta, kuma ko ƙaƙa take, ko ƙaƙa take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan mutum ya sadaka ko ƙaƙa take, to tana nan a cikin kulawar Ubangiji, yana rainan masa ita, yana rainan masa ita, tana girma har sai ta fi babban dutse girma. Ranar alƙiyama ta zo, ɗan dabino ne ka ba da ƙwaya ɗaya, amma Allah ya karɓa, yana ta rainan maka ita, yana ta rainan maka ita, sai ta fi girman dutse ranar alƙiyama duk a sadakar taka. Saboda haka daga cikin abubuwan da ya kamata mu yawaita a irin wannan zamani yana daga ciki yin sadaka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Ma'assalam.